Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Baƙar Rana kashi na 16. Wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wanda kuma insha Allahu wannan labari namu shine ƙarshen labarin gaba ɗaya. Da fatan kun ji daɗinsa, abubuwa masu kyau a ciki Allah ya ba mu ikon bi, marasa kyau kuma Allah ya ba mu ikon watsar da su, amin summa amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ce Sila Anisa, na san ba za ki taɓa yafe min ba, na san ni mai laifi ce a gare ki. Na yi nadama abubuwan da na aikata miki, don Allah ki yafe min. Anty Fati ce take magana tana kuka mai tare da tsantsar nadama da dana sani. Anisa na kuka ta ce Allah shi ne ya kawo lokacin rabuwata da Walida ba ke ba, dan ba ki isa ki raba ni da ita lokacin rabuwar mu bai yi ba. Ni baki min komai ba, na yafe miki, mahaifiyarki ta min halacci. Walida lokacin rabuwa da ita ne yayi, amma ba na cire rai da Allah zai kuma bani kamar yadda ya bani, ita kuma ya ɗauka. Allah ya ji ƙanki Walida. Hajiya Mama da ke gefe tana hawaye don iya tausayi Anisa ta bata, sai a lokacin ta yi magana. Ban taɓa ganin mace irin ki ba Anisa. Fati ki tuna akwai ranar da na taɓa ce miki, ki dinga ragwantawa yarinyar nan saboda baki san me yasa Allah ya jefo ta cikin rayuwarmu ba. Yau ga dalili kin gan shi. Don haka wannan ya zama izina ga 'yan baya, ba a wulaƙanta ɗan adam ko ya yake, kuma komai talaucinsa saboda baka san irin baiwar da Allah ya yi masa ba. Allah ya sa mu dace ya kuma sa wannan abin da ya faru ya zama izina ga masu wulaƙanta 'yan adam. Dukkansu suka amsa da amin. Almustapha da idanun shi suka yi jajir ya durƙusa gaban Anisa ya ce, Anisa don Allah, don Allah ki yi haƙuri ki gane cewa abin da ya faru ba laifina ba ne, ba ni da zaɓi ne. Tun bayan barin ki gidanmu ban sake samun farin ciki ba, tun bayan barin ki rayuwa ta gaba ɗaya ta lalace, na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Don Allah ki cire ƙiyayyar da kike min ki amince da soyayyata, ko zan samu sauƙi cikin zuciyata. Mama Bilki don Allah ki sa baki. Anisa ba don har lokacin tana son shi ba, kawai ta san Doctor ya yi mata nisa ne ba za ta taɓa samun shi ba ya sa ta sa wa zuciyarta salama, sannan ta yi alƙawari babu wanda zai ji zancen cewa ta so Doctor, za ta bar abin a cikinta. Ya Almustapha, na amince zan aure ka. Tana kuka ta ce mama ki tura ni mu tafi, ina son keɓewa da ni da ke. Ina son in ji labarinki a tare da ni, ina son na ji ɗuminki. Ki rarrashe ni kamar yadda kowace uwa ke yi wa ‘yarta. Ƙarfe 4 na yamma lokacin kowa ya hallara a gidan Hajiya Mama, Anisa na ɗaki ita da Mama Bilki. Ta ji wayanta ya fara ƙara, da sauri ta duba. Ganin Malam ya sa da saurin ɗagawa daga ɓangaren Malam ya fara magana. Hello Anisa, ina kika bar wayanki ne? Tun 10 nake kiranki. Afuwa Malam, wallahi yau na yi shari'a ne kuma jiya da daddare na samu hatsari na yi karaya. Amma dai da sauƙi. Subhanallah, Allah Ubangiji ya kara gaba. Ba ki da lafiya yanzu na shigo Abuja, sannan mara lafiyanki Allah ya sa ya samu sauƙi. Na taho da shi, to sai ki mana kwatancen inda kike mu zo mu gaishe ki. Ki gan shi kuma tunda dai ya tashi ya ƙi magana babu in babu in. Alhamdulillah, Allah ya ƙara mishi lafiya. Malam ina mai tama idan kun zo sai ku mun waya. Nan suka yi sallama ya kashe wayan.
Anisa duk yadda aka yi ta taimaki mahaukaci sai da ta kwashe ta sanarwa da Mama Bilki, sannan ta ce idan sun zo ma tana so su gaisa. A hankali take sauke idanunta a kan robar ruwan da aka saka mata. Da sauri ta miƙe daga kan gadon ɗakin da take kwance. Tabbas ta san wannan dama wannan mafarki nata ba gaskiya ba ne. Me yasa mafarki bai san inda ya dace a yi shi ba? Me yasa kuma mafarkin ta gan shi bayan ta san cewa ya jima da rasuwa? Wani irin ƙara ta saki wanda ya sanadin shigowarsa Anisa ɗakin da sauri ta kanta tana riƙe ta. Ita kuwa ganin yana matsowa inda take sa ta ƙanƙame Anisa kamar za ta shige cikinta. Tana nuna shi da yatsa. Wallahi ba shi ba ne, ya mutu. Malam ɗina ya jima da mutuwa, ka fita ka ba mu waje, ba kai ba ne ba. Idanun shi da suka cika da hawaye ya ja gefe ya tsaya. Bilki, ni ne fa mijinki, wallahi ni ne. Ni ma ban san me ya faru da ni ba, kawai na farka ne aka bani labari wai ni ne mijinki. Tabbas jin muryarsa ya tabbatar mata da cewa shi ɗin ne, ba mafarki take ba. Da sauri ta miƙe ta nufi inda yake, a hankali ta dafa kafaɗan shi. Sai ta saurin cirewa da ta ga gaskiya ne mutum ne. Malam, dama Allah zai sake haɗa mu da kai a rayuwa. Idi ya cuce mu. Tuni ta fashe da kuka tana yi, Anisa na yi, ba mai rarrashin wani. Su kuma su Hajiya fita suka yi a ɗakin don su ba su damar ganawa. Malam zama ya kan kujera da ke ɗakin, ya umarce su da su zauna su ma. Sannan ya fara baiwa Mama Bilki labarin abin da ya faru bayan ya bar asibiti har iya inda ya sani. Daga nan ita ma ta fara bashi labarin abubuwan da ya faru bayan ta bashi daga farko har ƙarshe. Girgiza kai ya yi ya ce, Allah ya kyauta. Wato wannan abin da ya faru da mu shi ake kira da rubutacciyar ƙaddara. Wato littafi na kenan na gaba da zan rubuta. Wannan wata ƙaddara ce wacce Allah ya riga da ya tsara sai ta faru a cikin rayuwarmu, wanda sai da muka ɗebe shekaru masu yawa sannan cikin hukuncin Ubangiji ya saka mana. Idi shi da yake son ya ga bayana da na iyalina, sannan shi da ya so tarwatsa rayuwarmu, Allah ya fi shi. Abin da ya dawo da mu da hankalinmu ne ya sa na fara magana yau shi ne ganin Falmata da na yi cikin mawuyacin hali a kan titi tana bara, wanda duk wanda ya ga halin da ta shiga sai ya tausaya mata. Tana zaune gefen titi, ba ta da ko ƙafa guda ɗaya da za ta taka, sannan hannunta ɗaya ya kumbura sintim yana fitar da wani irin ruwa. Ƙudaje ne kawai ke binta. Fuskar ta Allah ya canja mata halitta gaba ɗaya, ganinta ya sa na yi wani ihu. Wannan ihun shi ne sanadin fara maganata. Na ce a sauke ni, ina son zan yi magana da ita. Ganina ya sa ta firgita sosai, sannan jikinta ya yi mugun sanyi, ta ji mamakin ganina sosai. Nan da nan ta dinga neman gafarata. Sannan take shaida min Idi ya haukace satinsa 2 da fara hauka. Wai suna da ‘ya guda ɗaya babba, ita kuma ta yi cikin shege, sannan tana mafa da ciwon ƙanjamau. Wurin haihuwa ta rasu. Yaranta guda biyu kuma gobara ta cinye su. Wannan sai ya zama izina ga 'yan baya kuma ya zama darasi a gare mu. Zalunci da cin amana tabbas na mutum idan har bai mutu ba kuma bai tuba ba yana yin su, to zai ga sakayya tun a nan gidan duniya. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Allah shi ƙara, dama wannan shi ne hukuncin da ya dace da su, su kuma masu hali irin nasu Allah ya sa su gane. Bayan shekara 7, zaune take a falo tana kallo da katon cikinta, Laila ma gefe tana karatun Ƙur'ani, Farha kuma tana wasa da ƙaninta Almustapha wanda suke ce masa Dadi. Jin kuka Afrin ne ya sa Anisa ta ɗan murgina da ƙyar ta kalli Laila ta ce, Laila, ɗauko ta kar ta cika mana gidan nan da kuka, ba na jin daɗi sosai. Cikin girmamawa Laila ta ce, to Ammi. Sannan Anisa ta kalli Farha ta ce, Farha, Kar girkin can fa ya ƙone, ki je ki duba ki ga Dad ɗinku ya kusa dawowa. Ya kamata a ce ya dawo, abinci ya gama. Nan da nan Fara ta miƙe ta shige kicin, ba ta wani jima ba ta shiga ba Almustapha ta shiga ba. Bata jima da shiga ba Almustapha ya shigo gidan. Mai ciki, ya na ganki yau haka, wani irin ko haihuwar ce? Anisa ta tura baki ta ce, ni fa na ce maka bana son kana ce min mai ciki. Dariya ya sa ya ce, to na daina, ina yarana? Tana yatsuna fuska ta ce, Fara na kicin tana mana girki, Laila kuma na sa Afrin kaya. Daddy kuma ina jin ya fita waje wasa. To ya yi kyau, na gaji kuma yunwa nake ji sosai, me za ki samo min ne na fara ci? Tun kafin waccan lazy babyn taki ta gama. Murmushi ta ta ce, ka daina cewa fa baby na lazy, don yanzu kam ta daina. Akwai cake da coconut juice ne, amma sai dai ka je ka ɗauko, don yau bana jin daɗin jikina, ji nake kamar zan haihu. To gaskiya kar ki haihu a gida, bari mu je asibiti Dr. Hafiz tukunna. Taɓa baki ta ta ce, ka ji da shi dai. Bai wani jima ba ya je kicin ya haɗo duk abin da yake buƙata ya dawo ya zauna. Kallon shi Anisa ta yi ta ce, yauwa Daddyn Laila, ina son magana da kai, tun jiya ka ƙi bani dama. Yana cin kek ya ce, ina jin ki, me? Ɗan jim ta yi kaɗan sannan ta nisa ta fara magana. Dama don Allah so nake ka dawo da Farida. Wallahi yanzu kam ta gane kuskurenta. Shekaran jiya har kuka take min akan in taya ta baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri ka maida ta ɗakinta, ta tuba. Haɗe rai ya yi ya ce, Baby, ba na son ki ƙara yi min maganar Farida, ba na so. Wai sau nawa zan gaya miki ni ba na so? Shin ma ke wace irin mara zuciya ce kam? Duk cin kashin da matan nan ta yi miki ba ki gani ba. Kar fa ki manta har so ta yi ta kashe miki daddy lokacin kina da ciki. Sa'annan kuma hakan bai ishe ki ba. Farida ta min illa a rayuwata, ba zan kuma iya sake zama da ita ba, na tsane ta. Ko kin mance irin wahalar da kika sha a kan Laila da Farha kafin ki samu su dawo daidai, sannan ki ɗaura su a kan tarbiyya mai kyau da koya musu tsafta da girki? Ba zan mai da Farida ba, Allah ya gani ba na son ta. Dama can ba wai son ta nake yi ba, dole aka yi min, bare kuma yanzu. Anisa sakin baki ta yi tana kallon shi har ya gama maganar shi sannan ta ɗaura da nata. Honey, kar fa ka manta wulaƙancin da Farida ta mun, ni fa ban ɗauke shi a bakin komai ba. Saboda na fuskanci wanda suka fi shi. Honey, meye ban gani ba a rayuwa? Wane irin cin kashi ne ban gani ba a rayuwa? Ta wace irin wahala ce kuma ban sha ba? Bari na faɗa maka abin da baka sani ba. Lokacin da na amince a kan zan aure ka, kwata-kwata ba na son ka. Ba kai ne a raina ba, to amma da na zo muka zauna na ga kyautatawa da kake min da nuna min ƙauna da kake yi ya sa yanzu na ji duk duniyan nan ba wanda ya fi ni sa'an miji, kuma ba zan iya rabuwa da kai ba. Saboda wata soyayya ce tsakanina da kai wanda ba sai an faɗa ba. To me yasa ita ba za ka ba ta dama ta biyu ba? Ya kamata a ce yanzu ka haƙura ka manta da duk abin da ta maka a baya ko don yaranku. Kar fa ka manta Allah ma yana yafiya bare mu 'yan adam. Yanzu dai haka da ba don haka ba ni ma da ban aure ka ba. Bare mu tara zuri'a da kai, please ka yi haƙuri ka maida. Ko don Laila da Farha, duk fa yadda suke so na suna jin daɗin zama da ni, sun fi son kasancewa da uwarsu. Ko ya take, don hannunka baya riɓewa ka yanke. Ka yar please, idan soyayyar da kake ikirarin kana min gaskiya ce, to ka dawo da ita kafin na haihu, ka ga na kusa haihuwa. Shiru ya kawai yana kallon Anisa yana jinjina maganganunta. Tabbas samun mace irin ta a wannan zamanin sai an tona. Shi dai kam ya yi sa'a, Allah ya bar su tare. To na ji, zan dawo da ita, amma ki sani dan ke zan yi haka. Murmushi Anisa ta yi ta ce, na gode. Ko yanzu ka nuna min cewa kana ƙaunata, Allah ya ƙara mana son ka, amin summa amin.
Gaba ɗaya ta zama busy kwana biyu, ga yara sun caja mata kai, kowa da irin ƙorafinsa. Zaune take yaranta guda uku sun zagaye ta, kowa yana faɗin matsalan shi. Momi, gaskiya ki daina yawan tafiya, ni ba na jin daɗi. Momi, gaskiya ni dai zan dinga bin ki. Momi, gaskiya muna buƙatar ki saboda mun gaji da zama da 'yar aiki. Kullum ke da Dad ba ku gida, sai mun daɗe muna zaune mu kaɗai. Ɗaga musu hannu ta yi gaba ɗaya, to dukanku na ji ƙorafinku. Yanzu ku shirya mu je gidan su Adda Laila ko? Da murna suka miƙe don shiryawa. Duk Nadiya ta fi su murna don ita ce sa'a Farha. Kuma sun jima ba su haɗu ba. Ba su jima ba suka fito, Kairi ita da kanta ta ja su a mota zuwa gidan su Anisa. Tun daga farfajiyar gidan su Laila suka fara musu oyoyo, sannan suka shiga ciki. Zaune suka samu Anisa a ƙasa, nashi-nashi ta sa Afrin a gaba tana ta kallonta, ita kuwa sai kukan rigima take yi. Dama dole ne idan ta tashi a barci sai ta yi. Bata ma san sun zo ba, hankalinta ya tafi wani wajen har suka shigo. Sai da Kairi ta taɓa ta sannan ta saurin dawowa ta goge ɗan guntun hawayen da ya zubo mata. Cikin tashin hankali Kairi ta ce, lafiya kike kuwa? Anisa, me yasa ki kuka kuma? Murmushi ta ce, babu komai wallahi Kairi. Kawai da na tuna Afrin ina kallo ne, na ga kamar ta da Walida inda kika san an tsaga kara. Shi ne kawai ya sa ni kuka da na tuna ta. Ajiyar zuciya Kairi ta yi ta ce, wallahi har kin sa hankalina ya tashi. Ai jini ne, ba dole su yi kama ba. Kar fa ki manta duka daga tsatson ki suka fito. Haka ne kuma fa yau su bai an ga Daddy ba za a kula ni ba ko? Har da ke Nadiya. Amma Amatu ba shiri muke ba. Dukansu dariya suka yi sannan suka tashi suka tafi wasa. Kairi cikin damuwa ta kalli Anisa ta ce, Daddy wallahi ina da matsala, shi ya sa kika ga na zo gurin ki yau. Amma dama ba yau na ga damar zuwa ba, na so mu zo mu yi nan muku ne. To ina jin ki Kairi, wace irin matsala ce? Wallahi ina gani momin Daddy zan bar aiki, gaskiya ina ga kamar ina cutar da yarana saboda ba sa samun lokaci na kuma suna min ƙorafi akan hakan, ina neman shawarar ki, ya kika gani? To gaskiya ni a nawa shawaran da kika yanke ya yi, saboda yanzu a wannan zamanin babu wanda zai tsaya yi miki tarbiyyar yara tsakani da Allah, kuma yanda za ki yi ki bar aikin kawai saboda kar ki dinga haska wasu ke kuma kina ƙona kanki. Abin da nake nufi kuwa shine kar ki dinga faranta wa mutane ke kuma iyalinki suna cikin damuwa. Shi ya sa kin ga tun da na auri yayanki na ce na aje aiki saboda dama ni ba wai so nake ba, bare kuma yanzu da na fara haihuwa. Na gode da shawararki, yanda kika ce haka zan yi, Allah ya bar mu tare da ke, ya ƙara wa ɗan uwana son ki. Murmushi Anisa ta yi ta ce, amin, na gode. Bayan shekara 2, rayuwar gidan Almustapha abin sai wanda ya gani, gwanin ban sha'awa. Farida ta dawo ta natsu kuma ta kwantar da hankalinta. Suna rayuwarsu kamar ba kishiyoyi ba. Duk abin da bata iya ba takan yi ƙoƙari ta ce Anisa ta koya mata, sannan ta koma Islamiyya har ita ma Anisan ta koma. Suna zuwa wajen tsafta ma ta iya, tana iya ƙoƙarinta, biyayya kuma sai abin da ya ƙaru. Ko musanyen yawu tuni suka daina da mijinta. Abin da ya ce ta yi shi take yi, abin da ya ce kar ta yi kuma ba ta yi. Anisa ta haifi santalelen ɗanta namiji wanda aka saka masa sunan mahaifinta, amma suna kiran shi da Adnan. Mama Bilki da Malam ma sun koma da aurensu, soyayyarsu suke kamar ba su tsufa ba, ji suke kamar yanzu suke tashensu. Mama ma ta samu wani Alhaji ya aure ta, Suna zaman su. Hajiya Mama kuwa tsufa ya kama ta sosai, ko fita ma ba ta iya yi. Alhamdulillah, a nan nake tsayawa da alƙalami na. Kuskuren da na yi, Allah Ubangiji ka yafe mu. Saƙon da ke cikin littafi Ubangiji ya sa ya isa inda ake son ya je. Marubuciya Dija Waziri ta ƙara da cewa, na gode da haƙurin da kuka yi da ni da kuma bibiyata da kuka yi har Allah ya kawo lokacin da na gama littafin nan da bazarku nake rawa. Sai mu haɗu a cikin littafi na mai suna Rubutacciyar Ƙaddara. Taku a kullum Dija Waziri. To da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya biya mata buƙatunta na alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe, ni ma Abba Effects, nake miƙa muku godiya ta musamman. Tare da fatan muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayin da Allah yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai albarka. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah. Bisalam, mu sha ruwa lafiya.